Za mu yi amfani da wannan dama akan wannan karatu da muka yi na fadala zikirin Allah da addu'o'i. Lallai addu'a muhimmiya ce. Ayoyin Alƙur'ani sun zo akan addu'a, kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacci sun zo akan addu'a. Addu'a salahul mu'min, addu'a makamin mumini ce. Kuma ga addu'o'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta basuwa: A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim, da sauran addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta basuwa akan dai mutum ya ƙoƙari ya zan karanta su domin kariya. Da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir, ɗari da safe, 200 da maraice, addu'o'i ne na kariya. Da qul huwallahu ahad uku, bi rabbil falaq uku, bi rabbin nas uku. Hadisai duk sun inganta akan wannan. Amma tare da wannan ba zai hana wato hali da muka samu kanmu cikin ta ba a Najeriya, na abubuwa da yawa ga sunan, abin ma ba daɗin faɗi, na ɓangaren rashin tsaro, da ɓangare na tsadar rayuwa ga al'umma, da ɓangare na kullum gwammajiya da yau. Kullum wannan Najeriya mu ta kasance haka, ɓangaren shugabanni, ɓangaren talakawa, masu hali, maza da mata, manya da ƙanana, muna cikin wani yanayi. Musamman tsaron Najeriya, abin ma ya kwance ma al'umma kai, kuma an rasa menene mafita. To lalle dai abin da an mafita shine mu ma muna ƙara kira ga jami'an tsaro, wato ainihin a cewa amana ce Allah subhanahu ta'ala ya aza ku akanta. Shugabanni tun daga su abin da shahi a ce gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki musulmi ko sarakuna, uwayen ƙasa da mi, duk amana ce Allah subhanahu ta'ala ya ba su. Kamar yadda suke kallon an azama jami'an tsaro amana, to kowa Allah ya ba shi amana. Duk ofis ɗin da ka samu kanka ciki ko kuma wani yanayi, to an riga an aza maka amana wanda yake inna Allah ya amurku an tu'addul amanati ila ahliha. Sannan kuma ranar alkiyama kusan duk amanonin ku da an ka baku, kuma Allah zai tambaye ku su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa makiyayi ne, kuma za a tambaye akan abin da an ka bashi kiwo. Kuma kowane mutum wanda Allah ya ba shugabanci zai tashi da ɗaure ranar alkiyama, sai in shugabanci ne ya walwale shi. Alhali haƙiƙanin gaskiya, muna iyar da saƙo ga gwamnatin Najeriya, ga shugaban ƙasa Buhari da sarda da 'yan majalisu da dukkanin waɗanda ke faɗa a jiya, hali yadda Najeriya take ciki, gaskiya mutanen arewa, musulmin arewa suna cikin halin ƙaƙanikai da kuma ban tausayi na ɓangarori da yawa. Saboda haka muna kira, ba sai mun ambaci waɗannan abubuwan ba, a tsaya bisa ga tsakani da Allah, a yi cikakken nazari a ga menene mafita ga haliyan da 'yan arewa suke ciki. Kowane mutum ya san ranar alƙiyama Allah zai tambaye shi. Wannan shine kiran da muke wa shugabanni, a zauna a dubi menene al'umman wato arewa suke ciki. Ku ne wakilansu, ku ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya azama shugabanci, ba don kun yi su ba, zaɓuwa na ya aza ku. To a dibi hali yadda ɗan Najeriya ciki ciki. Wajibi ne ga shugabanni su kula da rayukan al'umma, su kula da dukiyoyin al'umma, su kula da sha'anin lafiyar al'umma, su kula da sha'anin abincin al'umma, su kula da sha'anin ilimin al'umma, su kula da sha'anin yadda al'umma ke mu'amala. Duk Allah ya azama shugabanninsu. To in muka diba haliyar da Najeriya take ciki, duk wannan abubuwan gaba ɗaya ko guda mu dai ba mu gani a ƙasa. Tsakani da Allah, duk ko guda ba mu gani a ƙasa. To saboda haka me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan? To shugabanni muna kira gare su da tsaya tsakani da Allah a dubi menene mafita al'umma. Yau mu diba kowane abu an ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya, sai kaga sai al'amari ya ce sai ya dawo baya. Duk wanda za a ɗauko a cewa an ba shi amana kaza, ana kallo ne na ƙwarai na, da ya kai ga wurin nan za a ga gaba ɗaya ya lalace. Wani kuma ana tunanin irin wani in ya kai wuri kaza zai yi amfani, in ya kai sai za a ce gwamamawa ne shi.
Duk wanda aka so in ya kai wuri sai a ce goma ma ba da shi. In wani ɓangaren jami'an tsaro na da aikin su ya to sai a gama, ko kai da ba jami'in tsaro ba sai kai tunanin wai yaya an kai haka. Su ma ya an sai su ma ba san wani an kai haka ba. In an ga dawo ɓangaren wasu waɗanda za su kulawa da sha'anin lahiyar al'umma, sai kaga in ana tuntuɓa sai ka su ma haka nan na. In an ga dawo ɓangaren masu kulawa da kasuwancin al'umma, su ma haka nan na. In an ga dawo ɓangaren ilimi, kullum ana cewa ilimi, tallafa mai ilimi, kuma al'amarin ka kullum bayan ya kaci, kullum bayan al'amuran na ilimi kaci. In an ga dawo an yi kaza, an rage boda, an rage boda don tsaro, an rage boda don duk abin gada an rage boda kanta ko guda ba a ga komi ya yi amfani ba, ya fa'ida. Yana yawa ki da su sun gani, tunda mu ba tare da su muke ba, amma mafi yawan da talakawa ba su ga wani fa'idodi cikin abin, suna ganin ma akwai wahalolin da suka biyo musu baya, wasu abin da suke kallo. In an gada wani ɓangare kuma sai ka rasa kowace jiha in ka taho ka ga matsalolin da aka yan jihar nan wanda suka ke koke ga gwamnatin, sai abin kuma ya baka mamaki. To muna kira ga shugabanni kowane bangarori, tsadar rayuwar al'umma ta yi musu yawa. In ka dawo tsadar rayuwar al'umma, yau magidanci an waye gari Najeriya naira 2,000 ba su iya magidancin da adada uku ci yini. Inda za ka ce ka sai duk mai icin kwano guda naira 2,000 ba su yi mai yini. Duk wanda ka ce dan marawa da sahi, dan marawa da mai ce, in ya samu 2,000 ba su yi mai yini. Kwanon gumi mai dama naira 1,200. Da mi za a ce wani shi? Shi da abin tambaya. Sannan kuma abincin karin kumallo fa, da mi zai kari, da mi zai cinikin shi? Idan naira ga 2,000 ma sun isa, ya ba da 800 na ce wani, da mi zai sai maganin rashin lafiyar shi, rashin lafiyar iyalin shi wa, asibiti wa, da mi zai je wurin ofis aiki, da mi zai je makaranta, da mi zai sai karatu, ya zai da karatun yara ne? In yana samun naira 40,000 ga wata kenan. Eh, 60,000 ga wata kenan, dubu biyu biyu, 60,000 ga wata. Mi a karanci albashin ɗan Najeriya yanzu? To mai samun 60,000 kullum ya kashe 2,000, ɗan marawa da sahi, ɗan marawa da marici, to a ce sun yi mai, amma babu kuɗin karatu ne, babu na transport ne, ba kuɗin magani ne, ba kuɗin laya ce, ba kuɗin kati ne, komi babu, ƙasa zai na ofis. Babu ko makaranta allo ba ya balle ta boko, kuma 60,000 in yana ansarsu. Ya wannan rayuwa? Haka rayuwa za ta, ina kuɗin sutura? Idan saurayi ne zai aure, da mi zai tara kuɗi shi gina? Shi sai yi ya gina. In mata ta tayo, da mi zai sai ragon 60,000 ya yi suna? Da mi zai sallar layya? Saboda haka gaskiya Najeriya ana cikin halin ƙaƙanikai. Kuma yadda muka faɗa, su ma al'umma gaba ɗayan mu kowa ya gyara tsakani ne da Allah. Duk wanda sai na aikata ɓanna ko wani mummunan abu na alfasha wanda ke ja bala'i da musiba, don Allah ya kauce. Duk mai aikata wani aikin ashana ce in an yi shi yana jawo musibar da za ta iya haɗa kowa, wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kowa ya ƙoƙari ya kauce. Zina ne, liwaɗi ne, tauye ma'auni ne, shaye-shayen giya ne da sauran fasikanci, a yi ƙoƙari a ba su. Hana fidda zakka ne, zalunci ne, kowa dai ya gyara a tuban ma Allah ya istighfari domin samun rahama Allah ta duniya da lafiya. Fata Allah kawo mana tsaro jan mu da kasan baki ɗaya, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ji kan dukkanin marigayen da suka rige mu a cikin al'ummar musulmi baki ɗaya, shi ishi iyalin mu da nasu, ya shi iyalin al'ummar musulmi baki ɗaya, ya aza shugabanni ga abin da ya ƙara jawo zaman lafiya jihar mu da ƙasar mu da samun ci gaba jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.